Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barka da warhaka, da fatan ana ci gaba da azumi lahiya. Halima Djimrao da sauran abokan aiki ke gabatar muku da wani sabon shirin Najeriya a yau. Manoman tumatir a jihar Kano sun yi asarar kimanin naira miliyan 1,000 da miliyan 500 sanadiyar wata cutar da ke musu ɓanna a gonakinsu na tumatir. Hakan ya kawo ƙarancin tumatir ɗin da kuma tsadar shi yanzu haka a Kano. Muna tahe da cikakkun bayanai da yake kuma yau Juma'a za ku ji ƙunshin labaran da ke cikin jaridar Aminiya mai hita yau. Kahin ku ji cikakkun bayanai akan halin da tumatir ke ciki a Kano, ga Muhammad Awal Suleiman da Salihu Makera da kunshin labaran da ke cikin jaridar Aminiya mai hita yau Juma'a.
To madalla, masu sauraro, yanzu haka ina tare da Salihu Makera, muƙaddashin editan jaridar Aminiya mai fita da ranar Juma'a. To edita, wanne ne babban labarin da ke cikin jaridar Aminiya ta yau Juma'a?
To babban labarinmu na wannan mako ya duba hirar da ta gudana tsakanin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Peter Obi da Bishop Oyedepo, wanda ta jawo hayaniya ko ta girgiza Najeriya, ta kai gwamnati na zargin sa da cin amanar ƙasa, yayin da shi kuma yake cewa ana nema ɓata masa suna ne kawai. Sannan sai muka duba gobara da ke yawan tashi a kasuwanni a arewa, inda a jihar Sokoto gobara 14 ta tashi a cikin shekara ɗaya, ga kuma waɗanda ta riƙa tashi akai-akai a Kano da Maiduguri da sauran waɗanda suka faru a wasu sassan ƙasar nan. Karancin kuɗi kuma da sauran na akaba an ji masana. A nan mun tattauna da masana tattalin arziki waɗanda suka ce za a ci gaba da wahalar samun naira. Sannan manajojin banki kuma suka ce babu bankin da zai iya samar da rabin abin da kwastomomin suke buƙata, yayin da wani ƙwararre ya ce CBN ya ƙara kuɗaɗen da za su riƙa yawo zuwa naira tiriliyan 2 in yana so a samu maslaha. Akwai kuma labarin wani ƙauye da ake kai marasa lafiya a amalanke asibiti saboda rashin kyan hanya, sai rikicin da APC ta shiga a jihar Bauchi bayan faɗuwa a zaɓe. Akwai kuma cece kucen da kalaman zaɓen gwamnan jihar Kano suka haifar, sai kuma wata bafulata na daji mai talar fura da nono da ta ɗauki nauyin karatun ɗanta zuwa jami'a. Tuna baya kuma mun duba tarihi da goma mai da Abubakar Tafawa Balewa, Firayim Ministan Najeriya na farko.
To mu leƙa ɓangaren nishaɗi.
A dandalin nishaɗi kuma mun sharhi ne kan labarin soyayya Rakiya Musa da ya ta da ƙura a Kannywood.
To idan mun ƙetara ƙasashen ƙetare fa?
Ƙasashen waje kuma mun duba yadda wata unguwa ce ta marasa galihu ta zama tsibirin Bermuda a ƙasar Japan. Wato in mutum ya shiga unguwar to ya ɓace daga dangi da iyalai. Sai kuma ƙasashen da suke azumi mafi tsawo ko gajarta a duniya. Kuma mun duba shari'ar Donald Trump da aka fara a Amurka, yayin da Saudiya ta ce ana asaran tan 600,000 na nama duk shekara a ƙasarta.
Makera, jaridar ku an santa da labaran al'ajabi, a wannan karan waɗanne labaran al'ajabi ne ke cikin wannan jarida?
A labaran al'ajabi kuma akwai labarin ɗaura wani mai yawa yara fyaɗe shekara 3,000, sai kuma samar da injin da zai riƙa mutum wanka kawai ya shiga ya kwanta injin ya wanke shi.
Na'am, to shikenan. Sai mu karkare da ɓangaren abin da ya shafi labarin wasanni.
A wasanni kuma mun duba makomar Messi ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG bayan da magoya bayan ƙungiyar suka fara masa ihu a filin wasa.
Idan muka koma kan maganar tumatir a jihar Kano, Muhammad Awal Suleiman ya tattauna da wata mata wadda ta tabbatar mana da cewa tumatir ya yi wuya a garin Kano.
Sunana Khadija Ali Garba daga nan Kano, unguwar Mandawari. Wallahi yanzu dai tumatir sai a hankali, don kusan sai a ce babu shi, don wanda ake da shi da shi da babu duk ɗaya.
To, kamar ya da shi da babu shi duk ɗaya?
To, kore ne bai nuna ba. Wannan wanda ake amfani da shi ja na amfanin yau da kullum na gida babu shi yanzu. Koren ma ba ko ina ake samun sa ba.
To amma kafin watan azumi akwai tumatir ɗin?
Wallahi a ƙofar gidanmu in kaga 'yan ƙauyuka nan kurkusa da suke kawowa, abin zai baka mamaki. Suke kawo shi suna ma neman kai da shi. Amma yanzu wallahi babu shi, ban san meye ni ma dalili ba, abin yana bani mamaki.
To a yanzu idan an samu jan da ake amfani da shi a da, kwando yana kaiwa nawa?
Eh to, magana ta gaskiya ban san kuɗin kwando ba, amma da tsada. Gaskiya, saboda inda bai da tsada su kansu waɗanda suke siyowa suke kawowa cikin unguwanni, kaga ai ba za su siyo kore ba, tunda wancan aka fi buƙata shi za su kawo.
Ya kike ji?
Gaskiya babu daɗi. Saboda in buƙata ce wanda wancan zai maka, wannan fa ba zai maka ba. Akwai bambanci.
To yanzu me kika koma yin amfani da shi a madadin ɗanyen tumatir?
Muna amfani da na leda ne. Tunda shi ne zai maka abin da kusan ko da bai maka 100% na wancan ba, to zai maka dai kaso 70 dai cikin 100 na amfanin da za ka yi.
Wakilinmu a Kano Ibrahim Musa Giginyu yana cikin waɗanda suka bibi labarin wannan cutar tumatir, shi ma ya yi mana ƙarin haske akan matsalar kamar haka.
A wato cutar da ake magana ita ce wacce wato da Hausa dai kusan bako cuta ce da ta shigo a ƙasar nan, ana kiranta da turanci tuta absoluta, wanda kuma su yi manoma saboda irin hatsarinta sai suka sa mata suna Sharon, wato yadda in ta shigo gona komai take kwashewa. A ita wannan cuta ta bulla kamar da ma bayani a 2016, 2016, wanda kuma gwamnati ta iya bakin ƙoƙari da gwamnati da sauran kungiyoyi ba zaman kansu wurin ganin cewa an fita take ita wannan cuta, duk da cewa cuta ce mai wuyar sha'ani gaskiya, takan ɗau lokaci kuma takan ja kuɗi haka. To an dai samu an ɗan ci ƙarfinta daga wancan shekara da ma bayani zuwa bana haka, mata cewa ana ɗan samun tana ɗan bayyana nan da can. Da bana kuma Allah cikin ikonsa sai gashi ta sake bayyana inda kusan ta mamaye eka kusan 300 a yankin garin Babba da kuma wani yanki na garin Malam inda ake noman tumatir a jihar Kano. Wanda dalilin haka muka tattauna da su manoman tumatir da kuma shugabanci na ita ƙungiyar manoman tumatir, wanda suke gaya mana cewa wato barnar da ta yi ya kai abin da ya kai ta sa sun yi asarar abin da wato bai gaza naira biliyan 1 da duba miliyan 500 ba. To shi da dai ba har muka yi wannan labari a kai.
To amma wannan barna da wannan cuta ta tumatiri ta haddasa, shin an samu hauhawar farashin tumatir sanadiyar hakan ko kuma farashin tumatir har yanzu a jihar Kano daidai yake?
A'a, an samu, dan gaskiyar magana kafin ɓullar babban kwando abin da ake sai da shi na tumatir mai kyau wanda muke ce masa UTC akan same shi a 4,500 zuwa 5,000. Amma bayan ɓullar wannan abin, yanzu magana nan da nake gaya ma, kwandon tumatir ya doshi naira 18,000 a maimakon naira 4,500 da ake sayar da shi a kwanakin baya.
Shirin Najeriya a yau kuke sauraro daga Daily Trust. Kuna iya sauraron shirin a lokacin da kuke so a shahinmu na Aminiya da dailytrust.com ko ta kahohinmu na sada zumunta a facebook.com/aminiyatrust ko a twitter.com/aminiyatrust. Ko ta hanyoyin sauraron shirye-shiryen podcast kamar Apple podcast ko Google podcast ko Buzzsprout ko Spotify ko kuma TuneIn Radio. Haka kuma ana jin shirin Najeriya a yau ta gidajen rediyon da suka hada da Freedom Radio a kan mita 99.5 a zangon FM a Kanon Dabo, da Nas FM a kan mita 89.9 a Yola jihar Adamawa, da Unity FM Radio a jihar Plateau a kan mita 93.3, da Badeggi Radio a Minna jihar Neja a kan mita 90.1. Da kuma Progress Radio a jihar Gombe a kan mita 97.3. Wani mai harkar tumatir ya ƙara jaddada ma Muhammad Awal Suleiman halin da ake ciki a Kano yanzu haka.
Usman Ismaila na ke harkar tumatir a kasuwa 'yan kaba. Eh, gaskiya ne, farashin tumatir ya canja a Kano, gaskiya ne.
Kamar daga yaushe ne zuwa yaushe aka samu canjin farashin?
Kamar canjin farashin tumatir kamar daga kwana 20 abin da ya zo yanzu.
Kamar kwana 20 da ta gabata nawa ake sai da kwando?
Muna sai da shi 3,500.
A yanzu kuma fa?
A yanzu muna sayarwa 13,000 zuwa 15,000.
Ko me ya jawo wannan nunnunkuwan farashin tumatirin?
Shi tumatir galibin sa dama manoma bara sun noma sun yi asara, wasu mara an ɗaure su. To bana suka ki nomawa. Galibin kaje Kura da Garin Malam da Bunkura da yauransu za ga alkama masara ta fi yawa da shinkafa 'yan rani. Na biyu kuma tsutsa tana cinye shi. Tsutsa ce muna ce mata sharan wata fara ƙanana haka. In ta shiga gonarka yanzu da ya da dare ya gari ya waye ka da ba komai da 'ya'yan da ganyen duk ta cinye. Eh, kuma ana ce akwai ita kuma ɗaya tsutsar ana ce mata Ebola. Su suka faɗa shi suke cinye shi. Ya zama ya ƙare tumatir ya wannan hauhawar haka. Dan babu shi ma. A ƙasashe na Yarabawa har 50,000 ma ana sai da tumatir.
Kai, to a halin yanzu ku a matsayinku na masu sayar da tumatir, yaya wannan tsadar tumatir ɗin ya shafe ku?
Eh, abu ka gan mu nan wallahi ba ma so tsadan nan ta saboda al'umma ba kuɗi a hannunsu.
Kuma ba buƙatar tsadan muke ba, ita kuma gwari idan babu to ita ce tsadarta, idan da akwai ne arhatta. Mu kanmu yanzu a yau abin da ake sai da tumatir a Bagwai 20,000 ba zai ma sai a kawo yan kaba ba. Wallahi a gona ma 20,000 za ka ba manomi ka ba shi kai, ba zai ma yadda ka tura ma ba, sai dai ka ba shi kuɗi a ƙasa. 20,000 a Bagwai. A kwanar gafan Bunkure 18,000. To sai dai mu nemo na baya baya mu ɗauko mu kawo nan yan kaba na baya baya. Kore ne, ɗan bage ne, mai ɗan tsutsa ne, shi ne za a nemo a kawo cikin gari a sarrafa shi. Mai tsadar kuma can za su kai shi kudu, Fatakwal, Wari, Kingu.
A ƙarshe na tuntuɓi wani malamin gona don ya faɗa mana abin da ke haddasa wannan cuta ta tuta absoluta mai lalata tumatir. Sannan kuma mu ji ko tana da magani?
Sunana Abdulrahman Ɗanbaba, kuma malamin gona ne a nan Najeriya, mazaunin Kano. Wannan cuta ta tuta absoluta, wanda Hausawa yanzu ake kiran shi wai sharon, wasu kuma su ce mishi bugau. Wani ƙwaro ne mai ɓata ganye, wato leaf miner, yana cin ganye sannan kuma yana taɓa dukkan wani ɓangare na shuka. Za ga wani malam buɗe littafi ne aka wanda jikin shi za a gan shi yana ɗan ƙyalƙyali kamar ruwan gwalgwal haka da ɗigo-ɗigon baƙi a jikinsa inda fuka-fukan shi da yake tashi. Wannan shine ƙarshen stage ɗin shi wanda yake baya wuce 'yan kwanaki kaɗan ya wuce, amma ainihin wanda ya fi ɓarna ɗin shine lokacin da wannan babban malam buɗe littafin ya saka ƙwayaye suka ƙyanƙyashe, sai waɗannan tsutsotsi wanda suke shiga cikin tumatir sai su fito. A turanci ana ce mishi larva stage. So su waɗannan larvae ɗin su ne za a gansu wasu 'yan mitsi-mitsin tsutsotsi ne, su ne suke yawo tun daga kan ganyen amfani har zuwa itacen amfani ɗin, da kuma in tumatir ya fara 'ya'ya su huda shi su shiga ciki. Hujin da suka yi kawai na farko suna ruɓar da tumatir ɗin, sannan kuma suna buɗe hanya ne na wasu cututtuka ɗin su ma su samu daman shiga su ɓannata wannan amfanin gonan, musamman tumatir. Wani lokaci ma da wuya a gansu in ba sun fito sun fara ainihin ɓarna ɗin ba. In ya shiga gona ba tare da an yi maganin shi ba, zai iya sa a rasa gonan tumatir gaba ɗaya. Batun magani, akwai magani, amma abin da ya fi dacewa shine a kiyaye aukuwan shi. Na farko ya zamana cewa in za a yi amfani da irarikan tumatir, so akwai irarika wanda suke ingantattu ne, suna da juriya ga irin waɗannan ƙwari da cututtukan. So zaɓen iri shi kanshi yana da muhimmanci. Ɗaya daga cikin abin da ke ƙara hayayyafan waɗannan ƙwarin na musamman wannan shi leaf miner ɗin shine in ya zama na manoma sai dai su tatsa tumatir ɗinsu daga tsohon da suka yi, su baza ya bushe, sannan su zo su ƙara yafawa, sannan su dasa, maimakon koyaushe su nemi sababbin iri waɗanda yake ingantattu. Sannan bayan an zaɓi iri mai kyau, yana da kyau lokacin da za a yi gyaran gona, musamman tun daga wurin yafi, so a kula da shi sosai. Akwai magunguna da akan sa a lokacin da ake gyaran wuri. Sannan barin ciyawa a gona da yayi yawa gaskiya yana taimakawa wurin ba su mafaka su ƙara yaɗuwa. So kin ga cewa tsaftan gona yana taimakawa wurin rage aukuwan shi. Sannan kuma akwai ainihin magunguna da yake suna taimakawa.
Ƙarshen shirin Najeriya a yau kenan na wannan lokaci, sai mun sake haɗuwa da ku a shiri na gaba da izinin Allah. Yanzu a madadin abokin aiki na Muhammad Awal Suleiman da wakilinmu a Kano Ibrahim Musa Giginyu. Sai editan Musagir Kano Sale da